Mu a PDP damuwarmu shine mu ci zaɓe. Damuwarmu a PDP shine mu ci zaɓe, ba wai da wa za a ci zaɓe ba. Saboda haka idan kana neman gwamna, jam'iyya ta duba ta ga cewa ba za a iya cin zaɓe da kai da sauƙi ba, to ba za a jam'iyya ba za ta yadda ta ɗauke ka ta ajiye ka mai gambling da kai ba. Kai ka sani cewa mai girma gwamna Sanata Bala Abdulkadir ya ɗebo ayyuka da yawa a Bauchi, kuma ya yi ayyuka waɗanda sai dai na ce sai dai ta tari zan iya kwatanta da shi. To waye zai ci gaba da waɗannan layin? To kaga dole sai an zanna an yi nazari. Sannan kuma idan kuka yi nazarin ma dole ku yi addu'a cewa Allah ya sa ya abin da kuke so ɗin ya dace da abin da Allah yake so, saboda shi mulkin na Allah ne. To takarar gwamna ai ba sabon abu ne a gona ba ne, tunda ka san na yi takarar gwamna a jam'iyyar NNPP kafin ma na shiga na dawo PDP. Saboda haka ni ba wani abu ne wanda zai tsorata ne ba, amma magana ta gaskiya a ganina a yanzu kamar lokacin ya yi wuri a fara maganan takarar gwamna. Shekarar mu biyu ba mu ma cika biyun ba har yanzu daga zaɓe, kuma mu muke da jam'iyya wacce take mulki a ƙasa, a jiha. To tun da muna da jam'iyyar da take mulki, kaga a tsakaninmu ba za a samu hayaniya ba. Kuma dole ne ya zamanto jam'iyya da shugabanni suna da role da za su yi playing wajen fitar da ɗan takara. Saboda haka ni ban ga akwai buƙatar a soma wani hayaniya akan takarar gwamna a yanzu, saboda akwai shauran shekaru 2 cikakku kafin a yi takarar gwamna. Shekara 2 kuma ba wasa ba ne. Iya abin da zan iya cewa akan maganan gwamna, mu ko kuma ni ra'ayina shine mu tsayar da wanda muka tabbata zai ci zaɓe. Mu tsayar da wanda muka tabbata bisa yaƙini idan aka tsayar da shi za a ci zaɓe. To amma maganar daga ina zai fito, wane ne wannan mutumin, mu bar wa jam'iyya, amma mu tsayar da wanda muka tabbata zai ci zaɓe, saboda muna da ƙalubale babba. Ƙalubalen da muke da shi, akwai wani myth da ake da shi a Bauchi cewa duk gwamnan da zai tafi baya tsayar da ɗan takara ya ci. To kaga mun ni na san cewa mai gwamnan mu zai karya wannan myth ɗin. Na tabbatar duk wanda ya tsayar zai ci. Ma'ana duk wanda jam'iyyar PDP ta tsayar a wannan lokacin zai ci. Saboda ba tsayar da shi za a yi bisa rai ba, za a tsayar da shi ne bisa cancanta. To tun da haka ne ba na shakka. To tun da kuma muna da wannan, kamata ya yi tun yanzu mu haɗa kanmu mu nutsu mu daina wannan. Duk wanda zai iya fa ya sani, duk wanda yake cikin wani al'amari irin wannan ya sani. Ta siyasa, idan musamman lokacin da gwamna ya zo ya shekara 8 zai tafi, mutum 2 ko 3 aka fi tsammantawa masu gadansa. Akwai mataimakinsa. Kowane lokaci za ka samu mataimakinsa yana cikin waɗanda za a saka tsammanin su gaje shi. Akwai sanatoci da suke jihar. Akasari za ka samu waɗannan sanatocin su ma ana sa tsammanin za su shiga cikin wannan takarar. Sannan kuma da wasu ɗaiɗaiku waɗanda mai yiwuwa za su buduro. Saboda haka dan mutane sun ce Kacalla zai yi takarar gwamna, ba wani abu suka faɗa wanda yake saɓanin abin da aka sani ba, ba wani abu ba ne, saboda daman ana tsammantawa cewa sanatoci za su iya takarar gwamna, mataimakin gwamna zai iya takarar gwamna, da kuma wasu ɗaiɗaiku waɗanda suke da wannan sha'awar. To amma dai kamar yadda na fa sake jaddadawa, mu a PDP damuwarmu shine mu ci zaɓe. Damuwarmu a PDP shine mu ci zaɓe, ba wai da wa za a ci zaɓe ba. Saboda haka idan kana neman gwamna, jam'iyya ta duba ta ga cewa ba za a iya cin zaɓe da kai da sauƙi ba, To ba za a jam'iyya ba za ta yadda ta ɗauke ka ta ajiye ka mai gambling da kai ba. Amma idan muka samu za ka iya cin zaɓe da kai da sauƙi, to ya kamata duk mu haɗu mu goya maka baya don mu kai ga nasara, domin cin zaɓen ya fi da wa aka ci. Duk yadda ɗan takara yake da kyau fa, idan za a faɗi zaɓe da shi aikin banza ne. Duk kuma yadda ba ka son ɗan takara, idan zai iya cin zaɓe, to gara ku je ku ci zaɓen, don ko ba komi za ku ci gaba da aikin da kuka ɗauko. To amma dai gaskiya, duk da wannan hurumi ne na jam'iyya, ina ga jam'iyya da kuma shugabancinta da nake gani a yanzu, wanda shugabanci ne mai ƙarfi mai ƙwari, ba za su mai da hankali akan wani abu babban da yaya za a yi a ci zaɓe kuma da wa za a ci zaɓe, ba wai wa muke so ba.